Yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa sanin Allah subhanahu wa ta'ala, da sanin sunayensa da sifofinsa da haƙoƙinsa, wannan shine mafi girman ilimi da ya wajaba akan kowane musulmi ya himmatu da shi kuma ya yi ƙoƙarin saninsa bakin gwargwado. Shi ne alfiqhul akbar. Idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wanda duk Allah ya nufe shi da alheri, to zai fahimtar da shi addininsa. To mafi girman fahimtar addini shine fahimtar Allah subhanahu wa ta'ala da sifofinsa da sunayensa da umarninsa da haninsa. Wannan shine ginshiki, kamar yadda ka san kowane ginshiki ba zai tsaya ba sai akan, wato kowane gini ba zai tsaya ba sai akan ginshiki, harsashi wanda yake mai ƙarfi. To haka nan shi ma musulunci ba zai ginu ba da ayyukansa sai akan harsashi wanda yake mai ƙarfi. Harsashi mai ƙarfi shine yake ɗauke da gini, kuma duk abin da ake so a gina yakan samu ginuwa ne idan akwai kyakkyawan harsashi a ƙasa. Yakan ginu kuma ya yi kyau, ginin ya yi kyau, ginin ya tsaya. Yayin da ya zanto harsashin babu shi ko mai rauni ne, to babu shakka ginin duk da za a yi ƙarshe zai faɗi, ƙarshe zai rushe. Amma idan harsashin yana da ƙarfi, to ko da an samu matsala bayan an yi gini, gyara shi ba zai wahala ba. Idan ya zanto harsashin da zai ɗauki ginin mai kyau ne, to ko da bayan an ɗaga ginin aka samu matsala, to ba za a samu sa sha wuya wajen gyaransa ba. Amma idan ya zanto harsashin da aka gina shi harsashi ne mai rauni, to ƙarshe ginin ne gaba ɗaya zai zube, zai rufta da waɗanda suke cikinsa, ƙarshe kuma halaka ce za ta samu. Saboda haka duk mutum mai hankali, sa'ayinsa da ƙoƙarinsa shine ya kyautata harsashin da zai yi gini a kansa. Saboda haka ko da ginin daga baya, Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwan khairun am man assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nar jahannam." Yanzu wanda ya gina ginin, ya ɗora gininsa akan harsashi, ya ɗora gininsa akan harsashi na tsoron Allah, na taƙawa da neman yardar Allah, wannan ba zai fi alheri ba akan wanda zai gina, zai ɗora harshashinsa ala shafa jurufin, akan a gefen rami, harin, wanda yake mai rubtawa, fanhara bihi fi nari jahannam, wanda ƙarshe zai rubta da shi cikin wutar jahannama. Wannan yana nuna maka cewa duka abin da zaka gina, to ka gina shi akan asasi mai kyau. Asasi mai kyau kuma shine sanin Allah, shine sanin wane ne Allah, menene sifofin Allah, menene sunayen Ubangiji, menene haƙoƙinsa. To duk wani abin da zaka gina, to ka gina shi akan wannan asasin nan. Ya ginu akan abu biyu ne. Asasin nan da ake magana, harsashin nan yana samuwa ne da abu biyu, su ne sanin Allah subhanahu wata'ala da sifofinsa da sunayensa da ayyukansa. Sannan abu na biyu, miƙa wuya gare shi da manzansa. Ka miƙa wuya, ka sallama kanka ga umarnin Allah da manzansa ba tare da jayuwa zuwa ga wani son zuciya ba ko zuwa ga wani ra'ayi saɓanin nasu. To wannan shine kuma tauhidi a kansa Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutane da aljanu. Allah ya halicci mutane da aljanu akan waɗannan abubuwa guda biyu: tauhidul ma'rifati wal isbat da kuma tauhidul talab wal irada. Ka san Allah, ka tabbatar masa da sunayensa da sifofinsa, sannan kuma ka bauta masa shi kadai, kar ka bauta ma wani ba shi ba. Waɗannan tussa guda biyu Alƙur'ani ne ya tabbatar da su. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati Allah wanda ya halicci sammai bakwai, min al-ardi mithlahunna, ya halicci ƙasa kwatankwacin su. Yatanazzalu al-amru bainahunna, wahayi yana sauka a tsakankanin su. Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, dan ku san da cewa Allah mai iko ne akan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, ilimin Allah ya kewaye komai da komai. Kaga anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa yayi halitta na manya-manyan halittu da kake gani na ƙasa da sama da saukar da wahayi domin samun ilimin cewa Allah subhanahu wata'ala ya sifantu da sifofi na kamala. Daga cikin sifofin da ya sifantu da su, anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, ilimin Allah ya kewaye ko ina. Sannan ɓangare na biyu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mu. Waɗannan abubuwa guda biyu Allah ya yi halitta dan ka san wane ne shi, shine li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Sannan Allah ya yi halitta dan ka bauta masa shi kadai. Khalaqa li ta'lamu wa khalaqa li ta'malu. Saboda haka addini gaba ɗaya an gina shi ne akan waɗannan ginshiƙai guda biyu: ilimi, sanin Allah, da kuma bauta wa Allah shi kaɗai. Shi kaga halittar gaba ɗaya wannan ita ce gaya, ita ce manufa ta ƙarshe wanda saboda ita Allah ya yi sama, ya yi ƙasa, ya duk abin da kake gani. Bai yi mu don wani abu ba, duk abin da muke shagala da shi Allah ya halicce duk wani abu da kake shagala da shi, na dukiya, na ‘ya'ya, na matsayi, na menene, duk waɗannan abubuwa Allah ya yi su ne domin kai, kai kuma ya yi ka ne domin ka bauta masa. Amma sai muka shigala da abin da Allah ya halicce su don su zamo mana taimako, muka manta da wanda Allah ya halitta, wanda ya halitta shine Allah. Za mu ga Alƙur'ani a wurare daban-daban Allah subhanahu wata'ala ya nuna tushen farko shine sanin Allah. Ce fa'lamu anna Allah sami'un alim, ku sani cewa Allah mai ji ne mai gani. Fa'lamu anna Allah ghaniyyun hamid, ku sani Allah subhanahu wata'ala mawadaci ne sannan shayabo ne. Fa'lamu anna Allah bima ta'maluna basir, ku sani cewa Allah mai iko ne mai ganin duk abin da kuke aikatawa ne. Fa'lamu anna Allah huwa maulakum ni'mal maula wa ni'man nasir. Fa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ayoyi daban-daban sun fi 30 Qur'ani yana nuna maka kayi wannan ilimin, ka sani ga sifofin Allah kaza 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 ne. Sannan za mu ga cewa mafi yawan ayoyi na Alƙur'ani duk suna magana ne akan wannan tushe. Haka nan hadisan da suke magana akan ayar da tafi kowace ko hadisin abin nan surar da tafi kowace, za mu ga cewa suna magana akan wasu surori waɗanda suke ɗauke da sunaye da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadisin Ubay ibn Ka'ab, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ka san wace aya ce tafi girma a cikin littafin Allah tana tare da kai? Ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka fi sani. Ya sake tambaye sa ya ce, ka san ayar da tafi kowace girma a Alƙur'ani kuma tana tare da kai? Ubay ibn Ka'ab ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Da ya ƙara tambayar sa sai ya ce da shi, ita ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daki kirjinsa ya ce liyahnika al-ilm, wallahi liyahnika al-ilm, ce wallahi ina taya ka murna da wannan ilimin da Allah ya baka, wallahi ina taya ka murna da wannan ilimin da Allah ya baka. Idan muka duba suratul Fatih mai ta kunsa, tana ɗauke da sunayen Allah da sifofinsa da nuna jalalarsa da kamalarsa da girmansa da cikin ƙudurarsa. Haka nan hadisin cikin sahihai ne, hadisin Abu Ya'la, hadisin Abu Sa'id ibn Mu'alla, yake cewa yana cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, Annabi ya kirawo shi, ganin yana sallah sai bai ansa ba. Annabi ya sake kiran shi bai ansa ba.
Da ya gama, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya ya sassauta sallarsa, ya gajarta ta don ya ansa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya samu ma'aiki ya ce, gani ya Rasulullah. Nabi ya ce, baka ji sanda nake kiran ka bai? Ce, ya Rasulullah, sallah nake. Ce, baka ji abin da Allah ya ce ba? Ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ansa kiran Allah da manzansa idan suka kira ku. Za su kira ku ne zuwa ga abin da zai raya ku. Sai ya ce, wallahi zan sanar da kai wata sura, zan sanar da kai wata sura, ita ce mafi girman sura a Alƙur'ani, ba a taɓa saukar da wata sura kamar ta. Ya ce sai ya kama hannuna zai fita daga masallaci, sai da ce, ya Rasulullahi, ka yi min alkawari za ka sanar da ni surar da babu irin ta a Alƙur'ani, babu irin ta a Taura da Injila. Annabi ya ce da shi, ita ce alhamdulillahi rabbil alamin, sab'ul mathani wal Qur'an al alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga a'zamu ayatin fi kitabillah, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ayatul kursi. A'zamu suratin fi kitabillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkanin su kuma zaka ga sifofin Allah ne, sun ƙunshi sifofin Allah madaukakin sarki. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sifanta suratu qul huwallahu ahad, ya ce ta'dilu thuluth al-Qur'an, tana daidai da 1 bisa 3, kaso 1 bisa 3 na Alqur'ani. Idan ka duba sifofin Allah ne a cikinta. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saboda waɗannan sifofin da ta ƙunsa, sifofin Allah, Annabi Allah ya ce, Annabi ya ce tana daidai da kaso 1 bisa 3 na Alƙur'ani. Haka nan wani mutum ya kasance yana yawan karanta ta. Annabi ya tambaye shi dalili, ya ce saboda tana ƙunshe da sifar Allah mai rahama, sau haka nake santa. Annabi ya masa albishir cewa to kai ma Allah yana son ka. Ashe duk wanda yake son ilimin da zai sanar da shi Allah, sanar da shi wane ne Allah da sifofinsa da ayyukansa, to wannan babu shakka Allah yana son sa. Duk wani aikin da zaka yi zai gini ne akan tauhidi, akan kadaita Allah subhanahu wataala, akan sanin wane ne Allah da sanin girmansa. Duk wani aikin da zaka yi ba akan wannan ba, to dukkansa ba zai karɓo a gurin Allah. Shi yasa Allah ya gabatar da a san shi kafin a bauta masa. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Aka gabatar da neman ilimin sanin Allah kafin ka je ka yi istighfari ko tasbihi ko sallah ko azumi ko zakka. Don haka dole ne idan muna son mu gyara ibadar mu, to sai mun nemi sanin Allah subhanahu wataala, mun san wane ne shi, ne haƙƙinsa, kuma mun ɗamfara zuciyarmu da shi, mun ɗauka cewa komai zuwa gare shi ne. Ila Allah turja'ul umur, duk komai zai koma ga Allah ne. Saboda haka zaman mu a duniya ba wani abu ne ya kawo mu ba, wannan sanin Allah da sanin ya za mu bauta mishi shine abin da ya kawo mu duniya. Kada mu kuskura wani abu ya ɗauke mana hankali, ya raba mu da tunanin wane ne Allah, menene manufar samuwar mu a bayan ƙasa. Idan muka yi haka, to mun yi asara mai girma. Duka matsalolin da suke damun mu yau, da za mu tattara zuciyar mu gaba ɗaya mu koma ga Allah, Allah zai kawo mana sauƙi, Allah zai yaye mana su cikin gaggawa. Amma mun saki Allah, mun saki hanyarsa, muna neman kuɓuta daga wani Allah, muna ga cewa dabaranmu da iyawanmu da gwanintanmu da ƙwarewanmu ita ce za ta fitar da mu daga matsalolinmu, sai Allah ya zuba mana ido mu gani. Allah ya ce ku yi in gani. Mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, mu tsarkake zakatanmu, mu kyautata ayyukanmu, mu kyautata dangantakanmu da Allah subhanahu wata'ala. Mu sani cewa wannan tafiya ce ake cikinta, kuma ƙarshe za a tike zuwa gare shi. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Duk wannan gwagwarmayar da duk wannan faɗi tashin da ake yi da kai kawon da ake yi, gaba ɗaya za a tike ne zuwa ga Allah. Inna ila rabbikal muntaha, zuwa ga ubangijinka matuƙar take. Inna ila rabbikar ruj'a, makomar gaba ɗaya zuwa gare shi take. Wa ila Allah turja'ul umur. Saboda haka mu sani tafiyar nan da muke yi ba tsaye tafiya ce ake ba, a tsaye ake ba. In kai baka mutu yau ba, gobe za ka mutu. Baka ga wanda ya mutu yanzu ba, za ka gani gobe. Haka tafiyar take ta yi, kuma ƙarshe dai za a ciki. Don haka mu kyautata alaƙar mu da Allah, Mu tsarkake zukatanmu, mu koma ga Allah cikin lamuranmu, mu yarda cewa Allah shine mai yi, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Mu bi dokokinsa, mu saurari kiraye-kirayensa da ake karanta mana, mu yi aiki da karantarwarsa, mu tsaya akan dokokinsa. To duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah zai iya mana. Allah ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ka kawo mana ƙarshen matsalolinmu. Allah ka gyara mana zukatanmu. Allah ka maida mu zuwa gare ka maidawa mai kyau. Allah subhanahu wata'ala ka ba mu sabati akan wannan addini, ka ba mu jajircewa a kansa. Allah subhanahu wata'ala ka raya mu a kansa, ka karɓi rayuwar mu a kansa. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.